Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jami'an tsaro ne guda uku masu kakin 'yan sanda a jikinsu suka fito damƙe da Mudansir a hannunsu, ta ko'ina ankwa aka sa masa hannu da kafa. Sai wani hadari yake yana muzurai, yana ta zara idanuwa yana kallon mutanen da suke kallonsa. Sai da suka zo daidai gurin matashiyar nan, Mudansir ya kura wa Zinatu idanu tamkar ya santa a wani waje. Ita ma shi take kallo, kallo na tsana da ƙiyayya kuwa. Suka fito bakin gate suka ɗuri a cikin motarsu. Dama ita Zinatu motar da ta zo daban, a motar gurin aikinta ta zo. Ita da uwar Aisha suka shigo, wani ɗan jarida ke jansu, shi kuma Mudansir da ƙyar ya shiga motar 'yan sandan mai buɗaɗɗen baya, sai da wani ɗan sanda ya kwala masa kulki a ƙeyarsa sannan ya shiga. 'Yan unguwa na ta kallonsa, yara da manya, ana tur da halinsa. Abin da ya guda kenan shi yasa yi musu gardama wajen fitowa daga gida. Kai tsaye aka wuce da shi State CID, sannan aka tafi kai Aisha asibiti. Zinatu ta tausaya wa Aisha, yarinya karama. Mudansir ya cuce ta, ya keta mata haddinta. Tabbas ta sha alwashin sai ta kwato mata yancinta, sai ta ga Mudansir ya wulaƙanta koda a ce za ta rasa ranta ne. Masu sauraro, wannan kaɗan kenan daga cikin tsokacin da za mu kutsura muku na littafin Zinatu 'yar jarida na marubuciya Fresh Ummi Z, wanda littafin yana ɗauke da cakwakiya da kuma hargitsi da jajircewa da kuma ban tausayi da ban haushi duka a cikin wannan littafin mai suna Zinatu 'yar jarida. Ga wani tsokacin. Zinatu tana ta hada hadar har hada takardu a ofis ɗinta, ta ji wayar tana ruri, bata bi ta kan wayar ba domin ta duba ma ta ga shin wane ne. Saurin da take ta yi, yamma ta yi, tana so ta koma gida ta yi wasu ayyukan a gidan da wuri. Gashi yau ta wuce lokacin aikin ta ma, dan 6 ta kusa, kuma 5 ne lokutan tashin su kullum a ka'ida. A ka'ida fitowar ta kenan titi tana jiran abin hawa, ta ji an sake kiranta da bakuwar namban nan, ta ɗauka da sallamarta. Abin mamaki, sai ta ji ana kyakyacewa da wata muguwar dariya, kuma ba dariyar mutum ɗaya ba ce. Sai ta kashe kawai tana jan tsaki don gani ta yi ai kamar ma raina mata hankali masu kiran suke yi. Ta tare wani ɗan sahu, ta gaya masa unguwar da zai kai ta, ta ce masa ga yanda take biya. Take ya ce ta hau kawai ba tare da ya musa mata ko ya ƙara mata kuɗi ba kamar yadda sauran masu ɗan sahu suke mata. Zinatu ta hau ɗan sahun tana ganin kirkinsa, domin wasu da yawa turje mata suke yi in yamma ta yi, in yamma ta yi. Suna cikin tafiya ta ga dai again kiran mutanen nan ya sake shigo mata, bata ɗaga ba, ta ƙyale har ta tsinke. Aka yi ta kira kusan sau biyar, can da suka gaji da kiran sai ga sako kamar haka: "Zinatu, ikon Allah, mace mai kamar maza, mai taimakawa waɗanda aka cuta, yau mun ga hotonki, kin yi kyau, kin yi min, da fatan kuma in kika gani nima a yau zan miki, domin kina gab da isuwa gun angon naki. Amaryata, na aiko da a daidaita sahu a ɗaukar min ke, da fatan kin yi sallama da gida kuma kina farin ciki da tarbar angon naki ko?" Tana gama karanta wannan firgitaccen saƙon sai ta sauri ta kashe wayarta, gabanta ya hau faɗuwa, take ta hau addu'a a cikin ranta. To wannan wani shaidani ne haka? Da alama yayi ne domin ya tsorata ta. Da kyar ta samo nutsuwa a jikinta, ta rubuta masa short message reply kamar haka: "Ta Allah ba taka ba, wawa mahaukaci kawai." Cikin mintuna kuma ta ji kanta ya fara juyawa, wani ruwa ta ji an watsa mata a fuskanta, mai ɗan sahun nan ne ya cika aikinsa, sannan kuma sai ya ɗauke hanya daga kan titin da yake, ya sauka daga kan hanya, ya ringa sharara gudu ya nufi wata hanyar ta daban. To masu sauraro, wannan tsokaci ne dai daga cikin littafin Zinatu 'yar jarida. Ku dai ku biyo mu. Sabon littafin Zinatu 'yar jarida wanda za mu fara kawo muku da yardar Allah ta cikin wannan tashar mai farin jini, wato Hausa Top TV. Ku dai ku biyo mu.